أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin salka. Ita salka watan wata ko a ce wata jaka ce ko wani abun da ake ainihin watan sanya kayayyaki a ciki. Ita dai wannan sarka ɗin ana kiranta zabaitu da Larabci, wadda ana yin ta ne da fatar barewa, ba ko da wani irin fatan wani irin dabba ake yin ta ba. Saboda za ku ji wasu abubuwan in muka faɗe su babu su a Hausa, sai dai mu ƙirƙiri wani suna mu creating mu sanya musu. Saboda haka ita wannan sarkan sai dai mu kira ta kawai wata jaka ta fatar barewa. Fassarar mafarkin jakar fatar barewa shine kawai. Amma suna kiranta zabayatu da Larabci. Sun kawo a cikin Minjik da Ma'ajjamul Wasit da Lisan Arab, jaka da aka yi da fatar barewa. Ga abin da Shabir Gani Annabi ya fassara cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 235. Kuma akwai babul aini a cikin wannan shafin, shi ma zo a cikin babi a shafi na 235. Ga abin da Shabir Gani Annabi ke cewa, ya ce duk wanda ya yi mafarkin jaka da aka yi da fatar barewa, mai yiwuwa ƙila wata kuyanga ce kyakkyawa wadda ba ta da aure zai mallake ta, ko dai an je an yi yaƙi ya mallake ta a bashi ta zamanto tana cikin rabansa, ko kuma ya zamanto ya sayo ta. Duk wanda ya ga ya mallaki jaka ta fatar barewa yana yin ainihin farauta da ita, to lallai haƙiƙa za a yi mai makirci da wata watan ainihin kuyanga kyakkyawa domin cika wani buri. Wasu suka ce a aure ne zai zo masa kwatsam. Allah shi ke da sani akan wannan.
Soyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.